Ta zama tamkar wata tauraruwa mai haske cikin taurari a makarantarsu. Akwai ƙungiyoyi wato club a makarantar da yawa. Tun Hanna tana aji ɗaya ta shiga ƙungiyoyi daban-daban, kuma duka wasannin kwaikwayon da za a yi a kowace ƙungiya sai an saka Hanna, ko tana so ko ba ta so, saboda kyawunta. Tun ana sa ta a matsayin yarinya har aka zo ake saka ta a matsayin budurwa. Don haka Hanna ta ƙware sosai wajen iya wasan kwaikwayo. Suna fita su je makarantu daban-daban a faɗin ƙasar nan kamar su FGGC Azare, FGC Bauchi, FGC Kano, da FGC Bakori da kuma FGC Kiyawa da sauransu. Kyawun Hanna da iya acting ɗinta ya jawo FGC Kazaure suna da farin jini a wajen ɗalibai da kuma sauran makarantu. Kowa ya buɗi baki sai ya ce, "Kai, a FGCC Kazaure da suka zo makarantar mu akwai wata mai kyau. Hanna Abubakar ta iya wasa." Anan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. A yau da yamma su Hanna ne suke gwaji wato rehearsal na wasan kwaikwayo da za su je makarantar Unity Gwaram sati mai zuwa. Ƙungiyar 'yan Hausa Fulani ne suke yi. Malam Haisam shine shugaban 'yan Hausa Club kuma shine malamin ƙungiyar wato Club Master. Don kawai ya farfado da al'adun Hausa a makarantar ya kuma haɗa kan musulmai yara da manya. Ya zamana sun haɗa waje ɗaya, yare ɗaya, sun yi raye-raye da waƙe-waƙe da wasannin kwaikwayo tare. Hanna Abubakar ita ce matsayin yarinya mai suna Talatu cikin shirin wasan kwaikwayo. Maryam Tijjani ita ce matsayin saurayin cikin mai suna Abdul. Haisam ne ya rubuta labarin wasan kwaikwayon a yadda wasan kwaikwayon yake. Maryam Tijjani wato Abdul saurayin cikin shine zai yi tafiya ƙasar Libya karatu, sai ya yi shekaru 4 a can sannan zai dawo. Ga budurwarsa Hanna wato Talatu a cikin wasan sun yi alkawarin za su yi aure dama. Sai tafiya ta taso masa ya zo zai tafi ya barta. Daman Haisam ya gutsuro takarda ya rubuta kowace abin da za ta ce a wajen. Sai ta riƙe tana karantowa har ta riƙe da ka kafin ranar da za su je ba sai da takarda ba. A yau kusan 'yan aji shida kakaf suna zaune a hall ɗin nan wajen da ake gwaji wato rehearsal ɗin. Wasu da yawa daga cikin 'yan aji biyar da huɗu da uku 'yan ƙungiyar ma suna zaune. Maryam Tijjani wato Abdul ita ce ta taho da jakar kaya ƙatuwa rataye a kafaɗarta ta zo wucewa suka haɗu da Hanna wato Talatu a cikin diramar. Ɗauke da ƙwarya a kanta za ta je kogi ɗebo ruwa. Abdul ya sakarwa Talatu wani lallausan murmushi na so da ƙauna cikin sassanyar murya. Talatu ta ce, "Abdul, ba dai tafiya za ka yi ba?" Ya ce, "Tafiya zan yi Talatu, na zo ne mu yi sallama." Sai kawai ƙwaryar da ke kan Talatu wato Hanna ta faɗo ƙasa don gigicewa ta rushe da kuka. Abdul ya gigice ya ajiye jakar da ke hannunsa. Hanna wato Talatu ta fara karanto takardar da Haisam ya rubuta musu, ta fara da cewa, "Abdul, ka yi min alkawarin ba za ka yi aure ba a can har sai ka dawo ka aure ni, kar ka je can ka sami 'yan Larabawa ka aura ka manta da ni." Haisam ya sa tafi sai duk aka ɗau tafi a hall ɗin. Haisam ya ce, "Kun yi ƙoƙari wajen yin acting mai kyau. Ke ma Maryam Tijjani ki dage ki ba ta amsa don Allah banda dariyar nan da kika saba." Maryam Tijjani ta ce, "To ba zan yi dariya ba." Ta ɗago ido ta kalli Hanna wato Talatu. Wani kallon soyayya da Hanna take yi, ta yi wani narai-narai da idanuwanta kai ka ce a gaban saurayinta na gaske take. Sai dariya ta ƙwace wa Maryam Tijjani sai kowa ya saka dariya. Haisam ya ce, "Maryam, gaskiya kina ɓata mana lokaci. Kullum muka zo yi kawai sai ki ta dariya. Kwana 3 fa mu fita excursion, idan kin san ba za ki iya ba na sa wata." Maryam ta ce, "Onku, Allah Hanna ce take sani dariya. Baka ga kallon fa da take yi mun ba fa, kamar ta samu saurayinta da gaske."